A cikin watan azumi aka nemi yin zina da ni, in ji Kyauta Dillaliya. Zee Pretty ta yi aure. Duniya ina zaki da mu? Fitacciyar jaruma a cikin shiri mai dogon zango na Daɗin Kowa wanda ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24, wato Kyauta Dillaliya, ta fasa kwai akan wasu maza da suka nemi yin zina da ita a cikin watan azumi, wa iyazu billah. Kyauta dai ta fallasa wannan magana ne a cikin wani bidiyo da ta yi wanda ta wallafa akan shafinta na TikTok, inda ta ce an neme ta a cikin watan azumi domin a yi zina da ita, kuma tana son zuwa ta yi zinar amma kuma tana tsoron Allah. Jarumar ta ba da shawara da cewa duk wanda ya ji sha'awar yin zina to ya tuna cewa akwai kwanciyar kabari, kuma wata rana komai daren daɗewa sai an kai shi kabarin an kwantar da shi, daga nan kuma zai girba abin da ya shuka ɗaya bayan ɗaya. Kyauta ta ƙara da cewa duk wanda ya sha'awar yin zina to ya tuna da cewa akwai ranar da za a tsaya cir a filin alkiyama, sai an yi shekaru 50,000 a wannan yanayi ba tare da kowa ya san inda ya dosa ba. Shin aljanna za ka tafi ko kuma wuta za ka tafi? Domin a wannan lokacin babu wanda ya sani. Kyauta ta ce ita ma bata ce ba ta zunubi ba, domin tana ɗan taɓawa daidai gwargwado, domin a cewarta ɗan adam dole sai da zunubi. Bari kuma ku ji wannan bayanin daga bakin Kyauta Dillaliya kafin mu shiga labarin auren jaruma Zee Pretty.
Kun san me ban dariya? Maza ne suke cewa ai wallahi in dai mace ta ci ta ƙoshi to ba ta sha'awar komai sai ɗa namiji. Wa ya gaya muku? To sheɗan ne yake zuzzunguran mata, zuzzunguri maza ya sa muku sha'awa. Ai ba biyawa sha'awar, idan sha'awa ta zo sai ka tuna akwai kwanciyar kabari. Sannan kuma ka tuna cewar akwai ran da za mu tsaya filin alkiyama, Allah sai ya yi shekara 50,000 bai kalle mu ba. Don haka ni da kuka da shekarun nawa akwai masu cewa in same su a watan har da watan azaman nan, kuma ina son zuwa amma ina tsoron haɗuwa ta da Allah, don abu ne abun kusa da baka. Ehe, saboda haka ina so mu gaggauta tuba, don fa bana zina, bana alwadi, bana maɗigo, kuma ina zunubi na daidai gwargwado. Ɗan mutum sai da zunubi, Allah sai ya yafe mana, kar a ce na ce bana zunubi. Ehe.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin namu kuma jaruma Zee Pretty ta shiga daga ciki, wato ta yi aure. Jarumar dai ta yi auren ne a cikin sirri domin babu wata cikakkiyar gayyata, kawai sai jiya aka yi an kammala komai ta zama amarya. Jaruma Zee Pretty dai ta shiga lalle ne a jiya Juma'a, inda ta shammaci mutane ta yi auren sirri domin yawancin 'yan Kannywood ma ba su da labarin auren. Shafin Instagram na fagen Kannywood ya wallafa labarin auren jarumar, ga kuma abin da aka rubuta nan a wallafar. Masha Allah, a yau Juma'a aka ɗaura auren fitacciyar jarumar Kannywood Zee Pretty. Muna mata addu'ar Allah ya bata zaman lafiya.
Salamu alaikum. My husband.
How are you?
I'm fine.
Allah ya fara na mallake ki.
Haka ne.
To nan dai kamar yadda kuke gani waya ce take wakana tsakanin Zee Pretty da mijinta, ko kuma mu ce angonta. Kuma wannan wayar an yi ta ne bayan an ɗaura auren.
Mala'ikun rahama saboda kare mu daga farkon wannan al'amari da ƙarshe. Allah ya ƙara danƙon soyayya na da ni da ke.
Oh.
Allah ya sa za mu daga farkon rayuwa ƙarshe babu wani matsala, kuma Allah ya ƙara kare mu da shirin maƙiya.
Amin.
Na ɓoye da na bayyane.
Amin.
I love you so much.
I love you too, my husband.
To a taƙaice dai za mu iya cewa auren sirri ya zama ruwan dare a Kannywood, domin kusan kowa irinsa yake yi, duk wanda zai yi aure kawai sai dai a ji yayi, babu sanarwa, babu gayyata, kuma wasu daga cikinsu suna yin hakan ne saboda gudun bakin jama'a. Sai dai ita Zee Pretty dama tun kafin auren nata ma dama ta yi ɓatan dabo a Kannywood, domin kuwa an daɗe ba a ji ɗuriyarta ba, ba a ganinta a fina-finai kuma ba a ganinta a waƙoƙi. Zee Pretty ta fito ne ta ƙarƙashin Adam A. Zango, wato ta ƙarƙashin kamfaninsa na White House Family, domin Adam A. Zango ne ya fito da ita kuma ta silarsa ta samu ɗaukaka. To.
To bayan da Zee Pretty ta yi wannan aure a cikin sirri, sannan kuma ba a yi wasu manyan shagulgula a auren ba, kamar yadda aka sha shagali a auren Halima Atete, domin auren Atete sai da aka ɗau kwanaki ana raƙashewa. To matan Kannywood dai an canfa su da rashin zaman aure, wato ko sun yi aure ba sa iya zama, suke kashe auren. Don haka muke fata wannan aure na Zee Pretty Allah ya sa ya zama mutuka raba takalmin kaza. Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Ga kuma wata 'yar cashewa a taƙaice daga amarya Zee Pretty.
Ga mabuɗin kunne, DJ buga mana ganga. Daga na ce ai aure mene na yi mani yanga. Wanda ba shi da aure yana ruwa sama. Duk wacce ba ta da aure tana ruwa. Aya. Wa'anda ba su da aure suna ruwa. Maza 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 ka samo wata kaiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo. Maza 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 ka samo wata kaiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo. Ga dalili na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.